Da labarin office office da take shiga. Muna da labari tana duk da garin Allah ya waye ba ta da aiki illa shiga office office, parastatal parastatal da damun ofishin mataimakin shugaban ƙasa.
Doka ta ba wa mutum dama ya je kowane ofis kuma ya yi mu'amala ko ya abota da kowa daga kowane ɓangare na Najeriya. Me laifin haka?
Idan aka ce yau tana zuwa ofishin mataimakin shugaban ƙasa don gaisuwa, mun san colleague ɗinta ne, sun yi National Assembly tare. Amma tana zuwa ofishin mataimakin shugaban ƙasa ne ba don gaisuwa ba kawai. Tana zuwa ne don ta ɗauki hoto da shi, ta tura wa magoya bayanta. Ta faɗa musu cewa mataimakin shugaban ƙasa ya ce za a karɓa a bamu. Wannan ƙagen da ake wa mataimakin shugaban ƙasa ne mu yake cin mu, domin mataimakin shugaban ƙasa ta wani ɓangare halattaccen ɗan jihar Adamawa ne. Mataimakin shugaban ƙasa, kar su zo su ruɗe ka, su zo su same ka suna ma ƙarairaki, suna ce maka gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan wane ne, gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan wane ne. Gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan talakawan jihar Adamawa ne, ba ɗan gidan kowa ba ne.
Jama'a da dama suna jinjinawa Binani saboda bata bi hanyar tayar da hankali ba. An ayyana ta a matsayin wadda ta yi nasara, daga baya an janye, amma ta ce a kwantar da hankali, ita ta tafi kotu domin ta kwato haƙƙinta kamar yadda take faɗi. To shin me yasa PDP ba za ku mata ma ku yaba mata kan wannan ƙoƙari da ta yi?
To ai dama Alhaji Alhaji Zahraddeen, wannan ba zai zama ƙoƙari ba. Ai a tunaninta, a shirin da ta shirya da so take mai girma gwamna ne zai kai ta kotu, ita tana kan gidan, tana kan karagar mulki. A tunaninta da shirin da ta shirya, mai girma gwamna ya kai ta kotu ne su ƙarasa a kotu. So don haka wannan jinjina wanda mutane ke mata, wa'inda ba su san jihar Adamawa ba ne, wa'inda kuma ba 'yan jihar Adamawa ba ne, ko satan gwamnan Adamawa za ta yi, za ta yi ta zama gwamna. Ta ce ko kwata-kwata za ta yi ta zama gwamna.
Ina ita yi wannan magana, wasu za su ce wannan kana son ka ɓata wa ita Binani suna ne.
Faifan bidiyon na nan. Faifan Alhaji Zahraddeen, Alhaji Zahraddeen, faifan bidiyon na nan yana yawo. A Najeriya ba wanda bai gani ba, da Fulatanci ta ce ko hujja hujja ko jabta jabta za ta zama gamna.
A jihar Adamawa, inda aka bayyana PDP a matsayin wadda ta lashe zaɓe, bayan da aka bayyana APC a matsayin wacce ta lashe wannan zaɓe cikin wani hali da mutane suke ta aza alamar tambaya. Yanzu haka mutanen wannan jiha sun zura ido su ga me zai faru kuma yaya kotu za ta yanke wannan hukunci. Domin sanin halin da ake ciki ne a ɓangaren jam'iyyar PDP, muka samu bakuncin ambasada AA Lawan Uba, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa a wannan jiha. Barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barkan da warhaka, Alhaji Zahraddeen.
To yanzu ku 'yan jam'iyyar PDP na Adamawa, gashi abin da ya faru a Kano, wasu suna cewa cikin ku ya fara ɗura ruwa, wani hali kuke ciki?
To muna cikin halin ƙoshin lafiya da kuma a kulle yaumin duk wanda ya san yadda aka gudanar da zaɓen jihar Adamawa da zaɓen jihar Kano ya san akwai rata, akwai kuma bambanci. Domin zaɓen jihar Adamawa an gudanar da shi ne tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC kamar yadda aka saba. Kuma duk wanda ya ga halin da zaɓen jihar Adamawa ya shiga a 2019 ya san da cewa akwai bambanci da zaɓen jihar Kano. Abinda nake so al'ummar jihar Adamawa da kuma al'ummar Najeriya su gane, Alhaji Zahraddeen, shine wannan matan ta jam'iyyar APC a lokacin da take yaƙin neman zaɓe, duk ɗan Najeriya ya ga kalaman da ta furta. Kalamai ne wa'inda bai kamata ma jami'an tsaro su barta, ba su tuhume ta ba, ba su gayyace ta ba. Amma haka ta ci gaba da yaƙin neman zaɓe. Duk mutumin da ya furta cewa zai yi sata, zai yi ƙwace, to ya kamata hukuma su gayyace shi. Ko satan gwamnan Adamawa za ta yi, za ta yi ta zama gwamna. Ta ce ko kwata-kwata za ta yi ta zama gwamna.
Ina ita yi wannan magana, wasu za su ce wannan kana son ka ɓata wa ita Binani suna ne.
Faifan bidiyon na nan. Faifan Alhaji Zahraddeen, Alhaji Zahraddeen, faifan bidiyon na nan yana yawo. A Najeriya ba wanda bai gani ba, da Fulatanci ta ce ko hujja hujja ko jabta jabta za ta zama gamna. Ko ta kwata ko ta sata za ta zama gwamna.
Baka ganin cewa bidiyo za a iya sarrafa shi ya biya wa wasu buƙata haka wasu don kawai a ɓata
Wannan ba abu ne wanda akwai abun da za a iya sarrafawa a gane, akwai abun da kuma duniya ta san cewa ya wuce a sarrafa shi. Ta ce ko kwata kwata za ta kwata ta zama gwamnan Adamawa. Wannan ya kai ga zaɓe ba a kammala ba, ta yi amfani da satan, ta yi amfani da fashin, aka ayyana sunanta a matsayin wadda ta lashe zaɓe.
Jama'a da dama suna jinjinawa Binani saboda ba ta bi hanyar tayar da hankali ba. An ayyana ta a matsayin wadda ta yi nasara, daga baya an janye, amma ta ce a kwantar da hankali, ita ta tafi kotu domin ta kwato haƙƙinta kamar yadda take faɗi. To shin me yasa PDP ba za ku mata ma ku yaba mata kan wannan ƙoƙari da ta yi?
To ai dama Alhaji Alhaji Zahraddeen, wannan ba zai zama ƙoƙari ba. Dama iya abun da ya kamance ta shine ta je kotu. Ba wani abun da za ta iya yi, don ba za ta karɓi gwamnan Adamawa da ƙarfi da yaji ta shiga gidan gwamnati ba. Iya abun da za ta iya yi ta makanta adalci shine ta tafi kotu. Ai a tunaninta, a shirin da ta shirya da so take mai girma gwamna ne zai kai ta kotu, ita tana kan gidan, tana kan karagar mulki. Ba wai so take ita ta kai kotu ba. A tunaninta da shirin da ta shirya, mai girma gwamna ya kai ta kotu ne su ƙarasa a kotu. So don haka wannan jinjina wanda mutane ke mata, wa'inda ba su san jihar Adamawa ba ne, wa'inda kuma ba 'yan jihar Adamawa ba ne. Duk wa'innan tarurrukan da kaga ta tara na gayyan mutanen da ta tara ba su da katin zaɓe. Ko katin zaɓe ba su da shi. Bayan an tafi a inconclusive a sake zaɓe, mai girma gamna ya sake lafta ta da ƙasa, ya kasance zaɓaɓɓen gamna. Hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamna, halattaccen zaɓaɓɓen gwamna.
Kamar cikin ku ne ko NPDP na jihar Adamawa ya fara ɗura ruwa ganin cewa abin da ya faru a jihar Kano, inda kotu ta yi wannan hukunci, kuma kuna fargaba kada wannan mulki naku na PDP ya subuce a kotu.
Alhaji Zahraddeen, na farko jihar Kano ba jihar Adamawa ba ce. Jihar Adamawa ba jihar Kano ba ce. Kuma da farko na gaya maka tsarin zaɓen jihar Adamawa da na Kano ya bambanta, akwai bambanci. Kuma abin da nake so, Alhaji Zahraddeen, ni wannan hiran ina yin ta don in kwantar ma magoya bayan mu hankali. Da kuma in yi kira ga mataimakin shugaban ƙasa da cewa wannan matan tana nan tana yawo da mukarrabanta suna ɓata wa mataimakin shugaban ƙasa suna. Domin tana fakewa da shi, tana zuwa ta rabu da shi, ta ɗauki hoto, ta tura ma yaran gidanta su yi ta sawa a social media. Tana nuna musu cewa ta yi magana da mataimakin shugaban ƙasa, ya ce ba damuwa, a'a zai karɓa mata Adamawa. Mataimakin shugaban ƙasa mutum ne wanda ya fito daga gida mai daraja. Da mataimakin shugaban ƙasa zai yi amfani da damar da Allah ya basa ya karɓi jihar Adamawa ya bata, da tun lokacin da aka ayyana sunanta a lokacin zaɓe, da tun lokacin ne za su iya amfani da wannan daman. Amma mataimakin shugaban ƙasa bai da wannan ƙudirin. Mu mun san duk abin da ake faɗa ana ƙage masa ne, ana masa ƙage, wanda shi mutum ne wanda ya san hakkin maraya, ya san kuma illan zaluntar maraya. Domin na farko gwamnan jihar Adamawa maraya ne. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa kuma ya fi kowa sanin cewa gwamnan jihar Adamawa bai da uwa, bai da uba.
Eh Lawan, wani zai ce saboda shi gwamna maraya ne, wannan zai hana kotu ta yi adalci idan har tana da hujjojin da za ta iya karɓe wannan mulki daga hannunsa?
Maraicin ne ya sa duk abin da mai girma gwamna ya sa a gabansa sai ya yi nasara. Kuma mataimakin shugaban ƙasa, kar su zo su ruɗe ka, su zo su same ka suna ma ƙarairaki, suna ce maka gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan wane ne, gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan wane ne. Gwamnan jihar Adamawa ɗan gidan talakawan jihar Adamawa ne, ba ɗan gidan kowa ba ne. Tun ranar da aka yi wannan zaɓen har aka gama, yau ana shari'a, Malam Nuhu Ribadu bakinsa alaikum bai taɓa cewa ƙala ba, bai taɓa cewa umfan ba. Yana harkan gabansa.
Mutane za su zo su ji shine a maimakon ku magoya bayan gwamna Ahmadu Fintiri ku zo kuna zargin ita Hajiya Aishatu Binani ta je nan ta je can, kamar yadda kuke zargin tana ƙoƙarin ta samo hujjoji, ba ku tunanin kamar tana ƙoƙarin ta samo hujjoji ne da za ta gabatar wa kotu, wanda kuma wannan bai saba wa doka ba? Ku me za hana ku samo hujjoji idan har kuna da hujja na cewa lallai ku ne kuka ci zaɓen nan ba ita Binani ba, Ba ƙwace mata zaɓen nan kuka yi ba, me yasa ba za ku ci gaba da lalubo hujjojin da za ku gabatar gaban kotu da za a tabbatar muku da wannan zaɓe ba?
Alhaji Zaharaddin, muna da labarin office office da take shiga. Muna da labari tana duk da garin Allah ya waye ba ta da aiki illa shiga office office, parastatal parastatal, da damun ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Kuma duk ofishoshin da take zuwa nan, ba ofishin mutumin jihar Adamawa a ciki. Wanda ba ɗan jihar Adamawa ba, ya aka yi ya san cewa an ƙwace zaɓe ne a hannunta koko ta ci zaɓe?
Doka ta ba wa mutum dama ya je kowane ofis kuma ya mu'amala ko ya abota da kowa daga kowane ɓangare na Najeriya. Me laifin haka?
Idan aka ce yau tana zuwa ofishin mataimakin shugaban ƙasa don gaisuwa, mun san colleague ɗinta ne, sun yi National Assembly tare. Amma tana zuwa ofishin mataimakin shugaban ƙasa ne ba don gaisuwa ba kawai. Tana zuwa ne don ta ɗauki hoto da shi, ta tura wa magoya bayanta. Ta faɗa musu cewa mataimakin shugaban ƙasa ya ce za a karɓa a ba mu. Wannan ƙagen da ake wa mataimakin shugaban ƙasa ne mu yake cin mu, domin mataimakin shugaban ƙasa ta wani ɓangare halattaccen ɗan jihar Adamawa ne. Kuma mataimakin shugaban ƙasa ya fi alfahari da jihar Adamawa fiye da kowace jiha in ka cire Maiduguri.
Wasu za su ce kun ruɗe ne ku 'yan jam'iyyar PDP a jihar Adamawa saboda magagin suɓucewar mulki da ya tunkaro ku a kotu ta shari'a ta zaɓe, saboda kwanaki 100 ma da aka baku kuka yi a yanzu kun kasa taɓuka wani abu ga mutanen jihar Adamawa. Me za ka ce ga masu wannan fargaba da zargi?
Tun ranar da aka fara demokradiyya a jihar Adamawa, ba mutumin da ya mayar da jihar Adamawa jiha na fita kunya irin mai girma gamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Domin mai girma gamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri gamna ne na fita kunya, gamna ne na kare mutunci, gamna ne na zuwa wurin taro, gamna ne na abun ayaba, abun alfahari. Idan ka lura, mai girma gamna a yanda jihar Adamawa take a yanzu ba haka ya same ta ba. Kashi 99.9 mai girma gamna ne ya kawo jihar Adamawa a yanzu. Idan ka je duk wata rural society da ka sani, duk wani community da ka sani, ba inda asibitin kiwon lafiya baya aiki a halin da ake ciki a yanzu. Idan ka je jihar Adamawa, duk inda cottage yake, cottage, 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 asibitoci na zamani, mai girma gamna ya inganta su, ya gina su. Kuma mai girma gamna a tenuwarsa na farko ya yi declaring free education, ‘ya'yan makaranta, ‘ya'yan talakawa kyauta suke karatu, WAEC da NECO da kuma school fees, ma'ana kuɗin makaranta. Ya sake tsayawa karo na biyu, ya ci zaɓe, ya sake declaring free education ɗin nan, wanda yanzu a haka ina gaya maka a kyauta al'ummar jihar Adamawa suke karatu.
Ambasada AA Lawan Uba, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Adamawa, muna godiya sosai da ka samu lokaci ka kasance tare da mu a nan DW Hausa.
Ina matuƙar godiya. Masha Allah, na gode, Alhaji Zaharaddin.
L Hausa, Hausa, Hausa.